Don ya tsaya da nauye-nauye da ma'auraci yake ɗauka na ciyarwa, gina gida ko samar da gidan haya, abin da ya shafi tufatarwa, abin da ya shafi in an haifi ɗa a yi ɗawainiyar haihuwa, sannan a yi ɗawainiyar tarbiyyar yara. Duk wannan mutumin da zai aure ana so ya yi da niyyar manufar zai ɗau wannan nauyi, kuma don ya sabar wa kansa iya ɗaukar nauyi. Malamai suka ce duk wanda ya yi aure ya saba ɗaukar nauyin iyalansa da 'ya'yansa, to kamar yana wata makaranta ce wanda za ta ba training, zai iya ɗaukar nauyin al'umma, zai iya ɗaukar nauyin marayu, zai iya ɗaukar nauyin mata marasa galihu, zai iya ɗaukar nauyi a duk lokacin da aka ɗora masa ko da shugabanci. Wani malami yana cewa in aka ɗora wani nauyi kaga ba shi da aure, ko da nauyin maraya ne ko wata amana, to kai kafa kafa. Sannan kuma za ka ba da jagorancin mutane, wanda zai zamo alƙali ko ya zamo shugaba ko mai unguwa zai na musu shari'a, to kai kafa kafa, kada ka baiwa mai mace ɗaya. Dan mai mace ɗaya bai iya shari'a ba, saboda ya zai zama alƙali ko alƙalanci bai kamata a bashi ba. Ba wai Allah ba ne ya faɗa ko manzansa, amma bai saba da shari'a ba. To wannan ma in mutum bai aure ba, bai saba da ɗaukan ɗawainiya ba, duk wata ɗawainiya da za ta ɗora masa, to babu tabbaci. Haka nan wanda zai shugabanci ko alƙalanci yana da mace ɗaya, bai saba da kes ba, bai saba da yin alƙalanci ba, wannan yana da wahala. Ana iya samun dai a dace, amma mafi yawa kan yana da wahala. Saboda haka masu mata ɗaya ma sai su yi ƙoƙari su shiga layi sosai. Kada mutum yana tafiya ana kaucewa, ya tsaya ya shiga tsakiyar hanya sosai, ya kama siyari sosai, ya san cewa ya shigo cikin harkar. Amma mai mace ɗaya fa leƙowa ya yi, in Allah ya taimake shi bai koma ba ya rabu da ita, to alhamdulillah. Dan in bai ƙara wata ba, to babu tabbacin zai koma ko kuma zai shiga cikin. An fahimci wannan da kyau? Wannan nasiha ce ya kamata a rubuta ta. Abu na gaba.